أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin yin abota da wani mutum a cikin mafarki. Ka kayi abota da wani wanda yake ka san shi ko baka san shi ba. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 324, babu mimi, babu da yake magana akan harfin mimi, yake cewa duk wanda ya ga yayi abota da wani mutum a cikin mafarki, lalle wannan yana nuni cewa idan mutum da yayi wannan mafarkin yayi abota da wani mutum da bai sani ba a cikin mafarki mara lafiya ne, to lalle haƙiƙa yana nuna cewa warkewa zai. Idan kuma ya zamanto wanda ya ga yayi abota da shi ahalin gidansa ne, to lalle wannan yana nuna cewa mafarkin akwai nuna cewa za a yi baƙo a gida. Idan kuma ya ga yayi abota da wani mutum, amma wannan mutumin akan iya inkari ko ƙin haɗuwa da irin wannan mutanen kamar 'yan fashi da sauransu, to lallai mai zai haɗa hannu da wasu mutane wanda suke ba su da kirki, kuma abubuwan da suke yi watan baƙin al'amura ne na rashin mutunci wanda bai kamata ba, za a iya cutuwa da shi al'amuran jinsi na maza ko mata. Jama'a, wallahu alam, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.